Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku game da yaƙin Gaza. Muhimmin abu na farko shine yadda aka kashe Yasir Abu Shabab, wanda muka yi tsokaci akan mutuwarsa a baya. Muhimmin abu na biyu, rahotannin da ke yawo cewa Hamas sun sanar da Amurka cewa sun amince za su ajiye manyan makamansu. Muhimmin abu na uku, kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun tabbatar da cewa Hamas sun ƙirƙiro sababbin matakai na ba da tsaro ga shugabanninsu daga har-haren Isra'ila. Waɗannan su ne muhimman abun da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. A jiya ne muka yi muku tsokaci game da kashe Yasir Abu Shabab, ɗan leƙen asiri kuma sojan hayar Isra'ila wanda take amfani da shi wajen haddasa fitina tsakanin Hamas da Falasɗinawa, wanda Isra'ila take sa ran zai kawo ƙarshen Hamas, zai ba ta nasara wajen gina sabuwar ƙungiya wacce za ta biya mata buƙatunta a cikin Gaza. Tun a jiya rahotannin da suka zo game da kashe shi ba su yi bayani filla-filla game da kashe shin ba, ta yaya aka kashe shi, wa ya kashe shi. Zarge-zarge sun fi ƙarfi cewa jami'an Hamas ne suka halaka Yasir Abu Shabab. To a yau rahotanni sun fito da zafi-zafin su, duk da yake su ma rahotanni ne masu cin karo da juna game da yadda aka kashe Yasir Abu Shabab ɗin. Tun da sassafe wasu rahotanni suka fito daga jaridar ƙasar Isra'ila Yediot Ahronot cewa Yasir Abu Shabab ba harbin sa aka yi ba, akasin abin da rahotanni ke yawo cewa mayaƙan Hamas ne suka harbe shi. Yasir Abu Shabab ya mutu ne sakamakon wani dukan kawo wuƙa da aka yi masa, kamar yadda bincike ya nuna. Haka Yediot Ahronot ta tabbatar, kuma ta ce sojojin Isra'ila ne binciken su ya tabbatar musu da hakan, cewa Yasir Abu Shabab ta hanyar dukan kawo wuƙa ya mutu, ba ta hanyar harbi da bindiga ba. Yayin da wani rahoto ya ci karo da wannan shine rahoton da ya zo a shafin Kuwatun Sha'abiya, ƙungiyar da Yasir Abu Shabab yake jagoranta, a kan Twitter X, inda suka tabbatar da cewa jagoransu Yasir Abu Shabab ya je cikin wani family ne, dangi ne suka rikici a tsakaninsu, sai je tare da wasu daga cikin jama'a sa ko shi da mataimakinsa domin yin sulhu tsakanin wannan dangi a Gaza. A nan ne ya haɗu da harbi da bindiga ba tare da an san waye ya harbe shi ba. Haka rahotannin suke ta yawo, kuma ƙungiyar Yasir Abu Shabab sun masa sallar jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Da haka ne ƙarshen Yasir Abu Shabab ya zo, wanda ya karɓi kuɗaɗe masu yawa da makamai masu yawa da horo mai yawa daga ɓangaren Isra'ila, saboda jarabar kwaɗayin duniya ya ba wa al'ummarsa matsala. Ƙarshe dai ya bar duniya, zai je can yawa Allah bayani, domin duk mutanen da ake kashewa daga jagoran Hamas da fararen hula galibi sukan samu bayanai ne daga wasu wato informant waɗanda suke cikin Gaza, waɗanda mafi yawansu yaran Yasir Abu Shabab ne. Sai je wa Allah bayani game da waɗannan jinane dai sanadiyar salwantar da su saboda kwaɗayin abin duniya, domin ba shi da wani hikidi da zai ce waɗannan ƙungiyoyin na Hamas su masa wani laifi sama da wato kwaɗayin duniya da kuma ƙoƙarin ɗaukar fansa akan an kama shi a matsayinsa na wanda yake safarar miyagun ƙwayoyi da kuma fashi da makami da ayyukan sata a cikin zirin Gaza. Waɗannan abubuwa da yake duka ayyuka ne na ta'addanci, kame hannunsa daga aikatawa gata ne aka yi masa da al'ummarsa, amma tare da haka ya haɗe da Yahudawa yake jefa al'ummarsa a cikin matsala. Wannan shine sakamakon kowane maci amana. Haka zalika ƙungiyar Yasir Abu Shabab sun kore abin da ake yada cewa Hamas ne suka kashe shi, kamar da Hamas ɗin suka yi maraba da kashe shi ɗin, suka ce dama ko ba kashe shi ba, wannan shine ƙarshen dukkan wani maciyin amana. Tun a baya dai Hamas ta riga ta halatta jinin Yasir Abu Shabab, cewa duk inda aka gan shi ya halatta a kashe shi saboda cin amanar Falastinawa da yayi da sanadiyar salwantar da rayukan mata da yara da manya-manyan jagorori na Falastinawa da yayi. Bar kai tsaye mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine ajiye makaman Hamas. Wannan abu ne da aka jima ana ta taɓarsa, ana ta cece kuce a kai. Yaushe ne Hamas za su ajiye makamansu? Da farko ma dai, shin za su amince su ajiye makaman? In sun amince, yaushe ne za su ajiye? Buƙatar Isra'ila da Amurka tun a baya ta yi ƙarfi sosai akan Hamas su ajiye makamai, inda Netanyahu ya sha maimaita cewa idan suna so a yi tattauna, a yi sulhu, su ajiye makaman sannan su yadda a tattauna. Hamas ba su amince da wannan buƙata ba. A ƙarƙashin musayar wuta ɗin aka zo aka fara musayar fursuni, ake dukkan wata tattaunawa ta yarjejeniyar tsagaita wuta har zuwa yanzu. To yanzu an zo kan wata gaba da 'yan shiga tsakani, kamar da rahotanni suka zo daga kamfanin dillancin labarai na IQNA, inda ya ce ya nakalto hakan daga gidan talabijin ɗin Al'arabiya na Saudiya, cewa Isra'ila.
Da wato 'yan shiga, wato masu tattaunawa na Isra'ila da na Hamas, ma'ana waɗanda suka yi saɓani daga ɓangaren Isra'ila da ɓangaren Hamas da kuma 'yan shiga tsakani, sun cimma matsaya akan matakin farko na karɓe makaman Hamas. Kamar yadda suka ce, kamfanin dillancin labarin ya ce gidan talabijin na Al'arabiya ya tabbatar, shine ƙungiyar Falasɗina ta tabbatarwa da Amurka cewa a shirye take ta ajiye wato iko da Gaza domin samar da zaman lafiya. 'Yan shiga tsakanin na Qatar da Turkiya da Egypt sun tabbatar da cewa wato an kusa shiga wato mataki na biyu a cikin shirye-shiryen Donald Trump na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Kamar da Donald Trump ɗin da kansa shelanta cewa ana dab da aiwatar da mataki na biyu na kawo ƙarshen yaƙin Gaza, yana sa ran hakan ta kasance ma kafin Kirsimeti. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Haka waɗannan rahotanni suka fito. Har yanzu ban ga wasu bayanai daga ɓangaren Hamas ba da suke tabbatar da hakan ko suke kore hakan. Abin tambaya a nan shine, idan Hamas suka ajiye makamai, ko da ke rahotannin na cewa za su ajiye manyan makamansu ne ba dukkan makamansu ba, mecece makomarsu? Shin hakan yana nufin an kawo ƙarshen ita wannan ƙungiya ta gwagwarmaya? Idan ba kawo ƙarshen ta ba, menene makomar ci gaba da rayuwarsu a Gaza? Za a kore su ne ko za su ci gaba da rayuwa a matsayin Falasɗinawa, ko za su dawo kamar irin yadda Hezbollah suke a kudancin Lebanon? Sannan ga wata tambayar: shin Hamas za su amince da buƙatar su ajiye makamai? Ajiye iko da Gaza abu ne mai sauƙi, amma su ajiye makamai, wannan wani abu ne da yake da damuwa a yanda ake farautar rayukansu, ake yin alkawari a saba. Shin ajiye makamansu ba yana nufin a kawo ƙarshen su ba a ban ƙasa? Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu. Jaridar Jerusalem Post ta ƙasar Isra'ila ta wallafa cewa ta samu rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na Saudiya, inda ta alakanta labarin da gidan talabijin ɗin Sharqul Awsat cewa Hamas sun ƙirƙiro sababbin matakan tsaro domin wato kare jagororinsu daga harin Isra'ila ta hanyar amfani da fasahar AI. Mana Isra'ila na amfani da fasahar AI, hakan ce ta sa Hamas suka ankare suka fara ɗaukar matakan kare jagororinsu daga hakan. Hakan ya biyo bayan kashe Haisam Tabataba'i, babban hafsan hafsoshi na sojojin Hezbollah ne, wanda Isra'ila ta halaka shi ta hanyar amfani da fasahar AI da kuma yin amfani da jami'an leƙen asiri na ɗan adam. Bayan tabbatar da inda yake tare da iyakance saitin inda yake, aka harba masa makamai masu linzami aka halaka shi. Kamar da su waɗannan jagorori na Hamas ɗin suka shaida wa gidan talabijin Sharqul Awsat, a cewar gidan wato jaridar Jerusalem Post ta Isra'ila. Waɗannan matakai da ƙungiyar Hamas suka ɗauka sun haɗa da sanya dokar cewa dole ne daga yanzu duk lokacin da za a yi wani taro, tilas ne shugabannin Hamas su ajiye wayoyin hannunsu, haka zalika agogon hannu, haka zalika na'urorin da suka shafi likitanci da ma dukkan wata na'ura, su ajiye ta tsawon wato kimanin kusan mita 70 daga inda ake yin taron. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine bincike ɗakin taro, ta yiwu ko an dasa wasu ƙananan kyamarori waɗanda ake dasa su ta hanyar amfani da informant, wato 'yan leƙen asirin ɗan adam waɗanda Isra'ila take amfani da su, irin yaran siyasar Abu Shabab da makamantansu daga cikin makwadaita, sa iya dasawa a cikin ɗakin taron. Da gabanin a fara taro, tilas ne sai an bincike ɗakin don gudun hakan. A cewar su, kashe wayar hannu ba zai wadatar ba, kasancewar ana iya amfani da wifi wajen wato gano inda mutum yake matuƙar wayar tana hannunsa. Haka zalika agogon hannu yana iya zama matsala, domin sojojin Isra'ila sukan iya amfani da agogon hannu mai AI wanda yake da fasahar AI wajen lissafe adadin mutanen da ke wajen. Da haka aka saka dokar nisantar dukkan irin waɗannan abubuwa daga kusa da inda ake yin taro. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Daidai da yadda bayanan suka nuna, Isra'ila takan yi amfani da wasu daga cikin jami'an leƙen asiri su je ɗakin taro su dasa ainihin wato agogo. Baya ga haka ma, an zargi cewa kamar wato guri idan aka zo za a yi gyaran wani gini, sukan yi amfani da wato informant ɗinsu su je su dasa irin waɗannan kyamara. Haka zalika akwai zargin cewa sabon gini ma Isra'ila takan amfani da waɗannan informant lokacin da ake ginin, su je su lallaɓa, su je su dasa irin waɗannan kyamarori a gini tare da su, 'yan ƙananan kyamarori waɗanda idanuwa galibi ba su fiye ganin su ba, domin naɗar bayanan sirri, ta yadda duk lokacin da suka kashe mutanen da ke gurin, suna da lambobi da za su yi amfani da su wajen aikata wato activating ɗin waɗannan na'urori a waɗannan ɓoyayyun kyamarori wajen gano inda suke kai tsaye. Yanzu an fara taron, gashi nan an fara kaza, wani na ciki, wani ya fita, wani ya shigo. Duk bayan sun kidaye wannan sun gama gani, sai su kashe wanda suke so su halaka ko su tashi ɗakin taron gaba ɗaya. Wannan na ɗaya daga cikin abin da su jagoran Hamas suka gano Isra'ila tana aikatawa.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan batutuwa guda uku suna nuna mana yadda wato jagorancin Hamas ya shiga tsaka mai wuya. Ya shiga tsakanin farautar wato ganin bayan ita wannan ƙungiya a diflomasiyance da kuma farautar ta ta fuskar yaƙi. Ba shakka bayan kashe Haitham Daba'i, babban hafsan hafsoshi na sojojin Isra'ila, dole ne jagoran Hamas su shiga fargaba. Haka zalika waɗannan abubuwa da suke faruwa suna nuna maka yadda wato shirye-shiryen Amurka da ƙasashen Larabawa waɗanda suke shiga tsakani a yanzu yake tasiri wajen yi wa Hamas matsin lamba wajen ajiye iko da Gaza, wanda tun a baya dama ba su musanta yiwuwar hakan ba. Ko da yake daga cikin mataki na biyun akwai abin da shi kansa Trump aka ce ya yi tsokaci a kai, shine ƙara ƙarfafar yiwuwar kafa ƙasar Falasɗinu, wanda wannan shine mafarkin Hamas mafi girma. Abin tambayar a nan shine, shin Amurka ko da Hamas sun ajiye iko da Gaza za su yadda a kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, ko za su yaudara su ci amanar Falasɗinawa? To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.